Bismillahirrahmanirrahim. Rigar Saje kashi na biyu. Da ɗan sassarfa ya ƙaraso wajen kujerun da aka ajiye don hutawa, robar ruwa ya ɗauka ya kafa wa bakinsa, bai sauke ba sai da ya shanye shi tas, sannan ya ɗauki wani ɗan tawul yana tsana ɗan gumin da ya tsatsafo masa. Kallonsa Ketu ya yi cikin shaƙiyanci ya ce, "Ya dai man, ka fara tunanin wasan ne? Na ga sai zabgewa kake yi, ko dai aljanar taka ce ta kawo maka ziyara ne take tsatsotse ka bamu sani ba?" Tsaki Malik ya yi, tashi ma ya bar wajen ya ci gaba da zagayen da yake yi. Dariya Ketu ya yi da sauran abokanan wasan nasu. Kamal ya ce, "Kai, ku daina dariya fa, gaskiya ku kula da MBM, yana cikin damuwa." Dai da dai bai damu da magana ba, amma yanayinsa kaɗai ya nuna yana da damuwa. Ku ne abokanansa na jiki, ku za ku fuskance sa ku gane me yake damunsa. Shiru Ketu yayi yana nazarin abin da Kamal ɗin ya faɗa, tashi yayi bayan Malik ɗin suna zagayewa cikin sassarfa, amma Ketu yana kula da shi. Tabbas ya ga yana cikin damuwa, amma ya san halinsa, ba zai taɓa faɗa masa ba. Har yamma suna atisayen kafin kowa ya kama gabansa. Kwana 5 ya rage musu da za su fara ƙaramin wasa da ƙungiyar wasan da ta taso su a gaba. A yanzu kam su Meroja har sun fara sabawa da zaman Maiduguri, duk da basu taɓa fita ba tun da suka zo kusan wata 2 kenan. Ga laulayin da ya sako Baɗoji a gaba kamar ba za ta kai ba, don haka suke rayuwa cike da takura, duk da dai ma ba wani abu ne ake musu na rashin kyautatawa ba. Yau garin sun tashi da fargabar wai wasu 'yan bindiga sun shigo. Tun daren jiya oga suka fita shi da yaransa, sai suka kulle gidan ta waje. To basu kwana a gidan ba har gari ya waye, wajen 10 na safe aka fara harbe-harbe, ga karar tashin bama-bamai da ya karaɗe unguwanni. Kuka Bedoji ta saka ta kamo hannun Meroji ta ce mata, "Dan Allah kar ki bari wani abu ya same mu, ki wani abin, kina jin mutanen unguwa sai gudu suke yi, amma mu an kulle mu a cikin gida. Ina da buri akan wannan cikin na jikina, so nake ya zame mini makamin da zan yaƙi wannan azzalumin da shi. Ki taimaka mana babbar nan dan Allah." Ita kanta Meroji duk dauriyarta sai da ta sa kuka, ta tabbatar yau kam tasu ta ƙare, dan babu makawa mutuwa za su yi a wannan gidan. Tashi tai tana bin gidan da kallo cike da nazari. Ta can wajen ban ɗakin katangar ba ta da tsayi sosai, sai dai bata san cewa ta baya kuma ya take ba. Tsanin da ke jingina a gefe ta fara ƙoƙarin ɗaukowa, sai dai ya fi ƙarfinta, hakan yasa ta kira Salame ta taimaka mata suka ɗaga shi suka jingina shi, sai da ta fara leƙawa ta ga yadda tsawon katangar yake ta baya sannan ta sako. Salama ce ta fara hawa ta dira, sannan Bedoji, sai ita ta ƙarshe. Ganin mata da yara na gudu kawai su ma sai suka shiga cikin su. Tun hantsi suke gudun ceton rai, ba su suka yada zango ba sai kusan la'asar. A lokacin sun bar cikin gari sun shiga jeji, ga ƙayoyi da suka tattaka, dan Meroji ma jin babban ɗan yatsan da take kamar ba a jikinta yake ba. Sai da suka tabbatar da sun tsira sannan suka zazzauna a jikin wani dutse, dan banda kishi da yunwa ga gajiya da bukar azaba da kafafuwarsu suke musu. Bedoji kam tun tana amai da kuzarinta har ta koma kakari, dan babu komai a cikinta. Wata matashiya ce haka a cikin waɗanda suka tsira ta kalli yadda Bedojin ta lafiya a jikin Meroji tana sauke ajiyar numfashi da ƙyar, cike da tausayinsu ta ce, "Sannunku, ina kuka nufa daga nan?" Cikin haki Salama ta ce, "Rigar Saje muke son komawa, amma ba mu san hanyar ba daga nan." Cikin kulawa matashiyar ta ce, "A wani gari kenan? Dan nan fa muna cikin Maiduguri ne, kuma ni haifaffiyar nan ce, ban taɓa jin sunan wannan garin ba." Meroji da ta ɗan fisi sanin sunan garuruwa ta ce, "A makarantar mu dai na san wani malami da yake zuwa daga Kano, ya ce mana babu nisa sosai tsakanin mu da garin, kuma garin da yayan babata yake akwai duwatsu sosai, dan wani ma kamar ya faɗo miki idan kina tafiya." Jinjina kai ta a ranta ta ce, "Maybe irin 'yan mazauna kan ƙarshen kanan nan ne, kuma garin da take nufi ko da can Dala ne, tunda ai akwai sauran duwatsu har yanzu a can." Dafa Mai Roji ta yi tana yi mata murmushi ta ce, "Shikenan, ni ma wan babana yana Kano ne, kuma ni ma can zan koma insha Allahu, sai mu tafi tare, kafin a gano inda kuke din sai a kai ku." Cike da murna suka yi ta mata godiya, sannan suka kuma ɗaukar hanya suka nausa, dan so suke yi su isa bakin titi, kowa sai ya kama inda ya nufa. "Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ku daure, irin wannan yanayin dole akwai azaba, amma dole mu ceci rayuwarmu," yarinyar ta faɗa musu cikin ƙarfafa musu gwiwa. Sun yi nisa suna ta nausar hanya, wani abokinsu ne ya bada shawarar a rabu kar maharan su farga da su. Na'am suka yi da wannan batun, inda suka rabu kashi kusan biyar don suna da yawa, maza da mata, yara da manya. Zugar su Meroji suka nausa yamma, wasu kuma suka yi kudu, wasu kuma arewa, haka dai kowa ya nufa inda yake ganin matsira ce nan. Sai gab da magariba su Meroji suka iso bakin titi, zama suka yi suna haki don sun yi matuƙar gajiya, sun daɗe a nan ma kafin wata mota ta zo wucewa.
Sai ɗaga mata hannu suke yi, amma bata tsaya ba sai da ta yi nisa sosai sannan ta dawo da baya. Direban ya kalle su ya ga suna da yawa dan sun kai kusan su 20. Kallon su ya kuma yi ya ce, kun yi yawa, da sai na ɗauke ku, gashi can cikin gari a hargitse yake, amma idan za ku iya yin goyo to ku shigo, ni ma na kai fasinja ne kuma ban samu na dawo ba, sai wasu su zauna a boot. Godiya suka yi masa, matan suka yi goyon biyu, mazan kuma wasu a boot sai wasu a gaba, wasu sun yi goyon. Ko da suka ga sun yi nisa da tafiya sai kowa ya fara sauke ajiyar zuciya, kawai gudu kawai direba yake shararawa. Ba su suka shigo Kano ba sai gabanin asuba. A tashar Kano Line ya juye su, sannan ya musu fatan alkhairi ya tafi bayan ya sha dubban addu'o'i daga bakunan su. Dan ko kwandalar su bai karɓa ba, zama suka yi a wajen har gari ya gama wayewa. Masu hankalin cikinsu suka tashi suka yi sallar asuba wajen 6 da wani abun, kuma kowa ya kama gabansa bayan sun yi wa juna fatan alkhairi. Su masu Meroji fitowa suka yi suka kuma samun mai Nafe suka faɗa masa unguwar da za su. Matashiyar nan ta yi masa kwatance suka tafi. A gaban wani ɗan madaidaicin gida suka tsaya, nan ta tsai da mai mashin ɗin kan za ta karɓo masa kuɗinsa, shi kuma ya ce bai yarda ba, kawai ta je ta yi zamanta. Suna haka aka buɗe gate ɗin gidan, wata baƙar mota ta fito. Kallon motar ta yi tana sauke ajiyar zuciya, shi ma na cikin motar kallon ta yake yi da mamaki. Da sauri yayi parking ya fito ya ƙaraso wajen nasu, hannunta ya kama ya ce, Shahuda, ke ce da sassafen nan? Maza ku shiga ciki, daman kawu bai fita ba. Mai mashin ɗin ta kalla ta ce, sallame shi tukunna sannan mu shiga da waɗannan yaran. Kallon su mai rojiye yana ɓata fuska zai yi magana ta kama hannuwan nasa ta ɗan girgiza masa kai. Shiru yayi ya ƙarasa wajen mai mashin ɗin ya tambaye sa kuɗin nasa. Bayan ya sallame shi kuma kallon Shahuda ya ce, Huda, wannan yaran fa masu kama da bararoji, wai tare kike ma da su ne? Bata kalle sa ba ta kamo hannun su Meroji ta ce, kuma je. Akun gidan namu ya fara zuba. A wajen tabarsa yana ta ɓata fuska kafin daga baya ya bisa shi ma. A falo suka tarar da matar gidan tana jera abin karyawa akan dining. Ai da gudu Huda ta saki hannunsa ta isa ga matar ta rungume ta tana kuka. Shafa kanta matar ta yi tana murmushi da ya isa mana kukan ya isa, maza shiga ciki ki yi wanka sai ki zo ki karya. Kanta ta gyaɗa tana share hawayenta ta ce, Ami, tare nake da wasu yara suna buƙatar taimako na Ami. Ba komai Huda, ai ɗa na kowa ne, ki kai su ɗaya ɗakin su gyara jikinsu, akwai kayan Laila sai su yi amfani da su. In kun gama sai ku zo ku ci abinci tare. Cikin farin ciki Huda ta rungume ta tace, nagode Amina, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Da Amin ta bita tana murmushi ɗaki Huda ta kai su Meroji bayan ta nuna musu yadda za su yi amfani da kayan ban ɗakin, sannan ta fita ta tafi ɗakin ta don ta kintsa jikinta. Ƙaramin hauka yake musu a gidan, duk ya hargitsa komai banda sambatu babu abin da yake yi. Babban yaron Salala shi ya samu ya kama sa zuwa ɗaki cikin kwantar da murya ya ce, haba oga, akan wannan yar tatsitsiyar yarinyar zaka ɗaga hankalinka? Haba dan Allah, ga mata nan manya, ga hajiyoyin nan da ke son hulɗa da kai, amma oga ka mai da hankalinka akan wanda bata fi yar cikinka ba, zaka nemi shiga cikin wannan halin? Kai dalla kai min shiru, ita ɗin yarinyar ruhi na ce, rayuwata ce, kuma fitar numfashi na ce. Akan na rasa ta gwara na rasa dukkan abin da na mallaka a rayuwata. Da zaka gane san da nake mata, amma dai na san ba za ka gane ba, ina jin ta har ɓargona. Ga kuma waccan da ke ɗauke da jini na, ɗana ko ƴata, ban san me za ta haifa min ba, tun kafin ya zo duniya nake jin ƙaunarsa. Kawai dan me zaka ce min ba zan damu ba ma wai? Abin da Lala bai taɓa gani ba kenan, hawaye a idon oga. Ja da baya yayi zauna ya rasa ta ina zai fara lallaɓa ogan nasa. Da ƙyar ya aro dauriya ya samu ya lallashe shi, sannan suka samu sauƙin ƙaramin haukan da ya fara yi musu. Huda, dan Allah me ya haɗin ki da waɗannan bararo ɗin? Allah ni ji nake yi basu min ba, ga ƙarni idan suka zauna a kusa da kai. Murmushi ta yi tana kallon Ammi da Kawu da ke shigowa cikin falon. Bayan sun zauna ne Kawu ya ce ta kira su Meroji. Suna zuwa suka gaida su da Hausar da har yanzu bata gama fita ba, nan suka nemi jin asalin su. ‘Yan ina ne? Babu wani ɓata lokaci Meroji ta faɗa musu ɗan abin da ya faru da su har zuwa gudowar nasu. Numfashi suka sauke, Kawu ya ce, yanzu kenan ke Beɗoji juna biyu ne da ke har na kusan wata 2 da wani kwanaki. Ba komai, Allah ba azzalumin sarki ba ne ba, kuma ba azzalumin bawansa ba ne ba. Sai shi bawan nasa idan ya zalunci kansa. Amin su ga amanar yaran nan a hannunki, ki kula da su kamar yaranki, duk da bani da matsala da ke ta wannan ɓangaren. Fata na Allah ya taya mu riko, kuma insha Allah zan ci gaba da nemo ahalin su. Kai an ta gyaɗa tana jin ƙaunar su dukkan su tare da ɗimbin tausayin su. Salman kuwa banda ɓata fuska babu abin da yake yi, dan shi kan bai ji daɗi ba da za su zauna musu a gida. Allah ya yi shi da ɗan karen ƙyanƙyami.
Gwalawo da take mai dan tuntuni ta gano sa daman kuma ga su abokanan faɗa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga rayuwar su Meroji ta fara sauyawa. A wata 2 da suka yi har an yi musu cuku-cukun makaranta. Salama ta fara zuwa daga primary 4, Meroji kuma JS3, tunda dole sai an sake mata wasu takardun. Beɗoji ce dai suka bari sai ta haihu, tunda ita tana JS2 ne daman abin ya faru. A can rigar nama uku Goggoje hawan jini ne ya kada ita dan ta kasa fidda rai da ganin Meroji. A da can tana yawan mafarki da ita tana neman ɗauki, amma a ɗan kwanakin nan ba ta yi, sai dai da zarar ta tuno ta gabanta sai ta faɗuwa. Gata ta ko'ina ake bata da kulawa haka daga Dutse kusan ko da yaushe Alhaji Badan yana hanya shi da matarsa don ganin lafiyar gwargwajin. Ahmad tuni ya koma bakin aikinsa, sai dai ko da yaushe suna waya da nan gida yana jin yadda jikin kakar tasa yake da kuma sanin halin da take ciki akan Meroji. Asalinsu Alhaji Muhammad Saja haifaffen Borno ne, mahaifinsa shine Shehin Borno, su biyar ne a gun babarsu a wajen uba. A wajen uba kuma su 11 ne. A tsakanin iyayensu mata babu ƙazamin kishin nan domin suna zaune ne lafiya. Kishiyar babarsu suna kiranta Hajja Yanzi, babarsu kuma Hajja Gana. Yaran Hajja Gana biyar: Mahmud, Falmata, Baraka, Sa'adatu sai Muhammad. Ita kuma Hajja Yanzi tana da shida: Baba Gana, Hajja Yana, Safiya, Saminu, Lawan sai Aliyu. Mahaifinsu wanda suke kira da ya Malam yana matuƙar ƙaunar 'ya'yan nasa, kuma hakan bai hana ya basu cikakkiyar tarbiyya mai kyau ba. Sun taso cike da son karatu na Arabu da na boko. Sai dai 'yan ubancin da ke tsakaninsu ya musu katutu. Muhammad kaf cikinsu shine ƙarami, kuma sai Allah ya bashi farin jinin 'yan uwa, dan duk da 'yan ubancin da ke tsakaninsu 'yan ɗakin Hajja Yanzi suna son sa sosai. Ya samu yayi karatunsa. A lokacin da ya gama sakandare Allah ya yi wa Shehu rasuwa. Bayan gama zaman makoki aka ɗaura Muhammad shine zai gaje shi. Da fari ya amince, sai da ya rage kwanaki a naɗa shi sai ya sami iyayen shi da zancen baya so a bawa Baba Gana. Babarau bata ji komai ba sai fatan alkhairi da ta yi kawai, amma sauran 'yan uwansa sun ji babu daɗi dan sai da suka nuna hakan. Bayan an naɗa Baba Gana sai ya zamana kamar wani mulkin garin aka bashi gaba ɗaya, sai ya fara takura wa 'ya'yan Hajja Gana, inda ya sa aka ƙulla wa Mahmud sharri wanda ya ja dole suka bar gidan. Suka koma can wata unguwa daban, a nan ma basu tsira ba. Shekara 2 ya kuma haɗa masa wani tugun da ya fitar da shi daga Borno gaba ɗaya. Yankin Haɗeja suka yada zango iya su uku, tunda matan suna gidan mazajensu ba da su suka tafi ba. Inda suka sauka ƙauye ne sosai can gaban wani kogi mai suna Gilima. Sun ɗauki kusan shekaru 2 sannan Mahmud ya yi aure, yana zaune da matarsa Bafulatana mai suna Hasiya. Sun yi haihuwa ta biyu Allah ya yi wa Hajja Gana rasuwa. Bayan nan da shekara 5 shi ma Mahmud ya yi aure. Kasancewar Allah ya ba wa Mahmud yalwar saje da cikar gashi a fuskarsa, sai matan watan suka yi riƙa kiransa da Malam Saje. Tun Malam Saje tun baya son sunan har ya haƙura yake amsawa a hankali, kuma sai ya fara tara shanaye da ƙananan kiwuka. Ganin yawanci Fulanin kusa da su duk sun dawo wajen da zama, cikin kafin cika shekara 2 sai gashi ya zama babban gari. To kusan kullum Malam Saje da Malam Mamuda su ne masu ilimin cikin su. Sai matan wajen suka nemi da Mahmud ya zama shugaban yankin, amma ya ce su ba wa ƙaninsa, shi ya fi dacewa tunda shi ne matashi. Sun yi na'am, jama'ar wajen nan suka bashi a matsayin shugaban yankin su, inda aka sa wa wajen da suna Rigar Saje. Kafin wani lokaci sai gashi rigar ta bunƙasa don har da 'yar kasuwa aka samu a wajen. Matar Saje tana da goyon ɗanta na fari Badamasi. Allah ya karɓi Malam Muhammad sakamakon motar shanu da ta bi ta kansa. Saje ya ji mutuwar sosai don ya tashi ba shi da kowa nasa sai matarsa da yaransa da Mahmud ya bari. Bayan Hasiya ta gama takaba ta koma garinsu mai suna Darai, inda madakin garin ya nuna yana santa, kuma daman abokin Mahmud ɗin ne. Sada shi ya shiga ya fita ya ga abin ya tabbata, don ya san kamar ta koma ga gidan Mahmud ɗin ne. Yaran da ta bari, Maryam matar Saje ita ce ta ci gaba da riƙonsa, Aminatu suna ce mata Tako, sai Mariya wadda ta ci sunan Hajja Gana suna ce mata Hajja, sai Sa'ada wadda ta ci sunan babar Hasiya kuma ƙanwar Mahmud. Dukkansu sai Goggoji matar Saje ita ke riƙe da su lokacin tana goyon Safiya.
Bayan wasu shekaru 'yan matan duk sun tasa, dan har an aurar da Tako da Mariya, sai Sa'ada da bata yi aure ba, dan ita kan ɗan uwanta take so Badamasi. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.